Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugabar hukumar tsaro ta farin kaya a Amurka ta yi murabus bayan gagarumar sukar da ta sha kan gaza daƙile harin da aka kai wa Trump. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a Habasha ya ƙaru zuwa kusan 230. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da ₦70,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata a ƙasar.
Wayanda suka fi kowa wahala a ƙasar nan su ne ma'aikatan gwamnati, saboda tashin kayayyakin masarufi. Mu a matsayinmu na wakilan jama'a muka ga ya zama wajibi mu samu shi hannu su a fara aiwatar da wannan abubuwa domin mutane su samu sauƙin rayuwa.
Har wa yau a Najeriya, wata cibiyar inganta lafiya ta bayyana damuwa kan yadda cutar tarin fuka ke yaɗuwa a tsakanin ƙananan yara a jihar Kano.
Fiye da shekara 2, jihar Kano ita tafi kowace jiha rahoto na yawan masu ɗauke da wannan lalura. Ƙananan yara ya kamata a ce muna rahoton ɗin kaso 10 zuwa 15 a cikin kaso 100 na manya da aka samu da wannan lalura ta tarin fuka.
Za kuma mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda hukumomi suka tabbatar da kisan sojoji aƙalla 15 yayin wani artabu da 'yan bindiga a kusa da iyakar Burkina Faso. Amma farko sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Shugabar hukumar tsaron farin kaya ta Amurka ta yi murabus bayan hukumar ta nuna gazawarta wurin daƙile harin da wani ɗan bindiga ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. A jiya Litinin ne dai Kimberly Cheatle ta fuskanci wani kwamitin majalisar dokokin ƙasar, inda ta sha caccaka daga sanatoci. A wani taron manema labarai, kakakin majalisar wakilan Amurka Mike Johnson ya yi maraba da labarin murabus ɗin shugabar hukumar.
It is overdue. She should have done this at least a week ago.
Ya ce an ma makara, ya kamata ta yi hakan ne akalla mako guda da ya wuce. Na yi farin cikin ganin haka, na yi farin cikin ganin cewa ta yi kiran da 'yan jam'iyyar Republican da Democrat suka yi. Yanzu sai dai mu yi ƙoƙarin farfaɗo da martabar hukumar a idan al'ummar Amurka. Kamala Harris ta yi jawabi a gangamin yaƙin neman zaɓenta na farko a jihar Wisconsin tun bayan da ta fara neman zama 'yar takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat a Amurka. Ta yi godiya ga Joe Biden, wanda ya kawo ƙarshen yunkurinsa na sake tsayawa takara a ranar Lahadi. Bata dai bata lokaci ba wurin kaiwa Donald Trump hari, inda ta ce za ta yi alfaharin nuna nasarorin da ta samu fiye da nashi a koda yaushe.
We have 105 days until Election Day, and in that time we've got
Ta ce muna da kwanaki 105 kafin ranar zaɓe, kuma a cikin wannan lokaci muna da jan aiki a gabanmu, amma ba ma jin tsoron yin aiki tukuru. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a ƙasar Habasha sun kai 229. Hukumomi a yankin Gofa sun shaida wa BBC cewa ana ci gaba da gudanar da aikin ceto, amma akwai fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa.
Ambulances have lined up near the scene to rush survivors to medical
Wakilin BBC ya ce motocin ɗaukar marasa lafiya sun yi layi a kusa da wurin don garzayawa da waɗanda suka tsira zuwa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya. Lamarin da ya faru ne a wani yanki mai tsaunuka da ke yawan fuskantar zabtarewar ƙasa a lokacin damina. Wannan dai shine bala'in zabtarewar ƙasa mafi muni da aka taɓa samu a ƙasar ta Habasha. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta gayyaci ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan don gudanar da wata tattaunawar tsagaita wuta, inda ta bayyana yawan mace-mace da wahalar da ake fuskanta a matsayin mummunan lamari. Ƙasar Saudiya ce za ta karɓi bakuncin ɓangare ɗaya na tattaunawar, kuma za a sake yin wata a ƙasar Switzerland a wata mai zuwa. Amurka tana kira ga rundunar sojojin Sudan da dakarun RSF da su fuskanci tattaunawar da kyakkyawar aniya da nufin ceto rayuka da dakatar da faɗan da ake gwabzawa da kuma samar da hanyar da za a bi wajen cimma yarjejeniya mai ɗorewa. Wakilan tarayyar Afirka da ƙasar Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya za su halarci tattaunawar a matsayin masu sa ido. Ana ci gaba da gudanar da aikin ceto a kudancin tekun Atlantic bayan da wani jirgin ruwan kamun kifi na Sifaniya ya nutse. Da farko dai an ba da rahoton cewa ma'aikatan jirgin su 27 sun tsere cikin ƙananan kwale-kwale a lokacin da jirgin su mai suna Argos Georgia ya fara nutsewa a gabashin tsibirin Falkland. Sai dai kafafen yaɗa labaran Sifaniya sun rawaito cewa akalla mutum uku sun mutu. Gwamnatin Falkland dai ta ce jiragen sama sun bi diddigi tare da ba da rahoton inda ƙananan kwale-kwalen suke, amma yanayi mai tsanani ya kawo cikas a yunkurin ceto ma'aikatan ta hanyar amfani da jirage masu saukar angulu.
Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ka, Ibrahim Yusuf Muhammad. To kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugabar hukumar tsaro ta farin kaya a Amurka ta yi murabus bayan da hukumar ta gaza daƙile harin wani ɗan bindiga da ya buɗe wa Donald Trump wuta, lamarin da ya sa tsohon shugaban ƙasar ya samu rauni a kunnensa na dama. A ranar Litinin ne Kimberly Cheatle ta fuskanci gagarumar suka a zaman majalisar dokokin ƙasar, inda 'yan majalisa da dama suka nemi ta sauka daga kan mukaminta. Gagarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
Ms. Cheatle ta yarda cewa harbin da aka yi wa Donald Trump shine mummunan abu da ya nuna gazawar hukumar tsaro ta farin kaya tun bayan yunkurin kisan da aka yi wa shugaba Ronald Reagan fiye da shekaru 40 da suka gabata. Ana dai sukar hukumar musamman akan rashin kare inda Donald Trump ya yaƙi neman zaɓe, abin da ya ba ɗan bindigar damar kaiwa ga Donald Trump ɗin da kuma harba bindiga. Wani tsohon jami'a hukumar ta farin kaya, Barry Donadio, ya shaida wa BBC cewa bai taɓa zaton Ms. Cheatle za ta yi murabus ba.
Well, I was a little bit surprised. I thought that she would try to stay on. She did.
Ko da yake ban yi mamaki sosai ba, ni na zaci za ta yi ƙoƙari ta ci gaba da aikinta da kuma fuskantar duk wani ƙalubale a wajen sauraron ra'ayin jama'a a majalisa. Na san 'yan majalisar a fusace suke saboda rashin samun gaskiyar amsa akan abin da ya faru. Ni ina ganin bai kamata ta yi murabus ba, gara ta fuskanci koma menene sannan ta ci gaba da aikinta.
Wannan bindiga ne da ya buɗe wuta a wajen yaƙin neman zaɓen da Trump ɗin ya je a jihar Pennsylvania lokacin da yake jawabi ga dubban magoya bayansa. Hukumar tsaron ƙasar ta FBI ta bayyana sunan maharin da Thomas Matthew Crooks mai shekara 20, kuma ɗan jihar ne, kana kuma ya nemi ran Trump ne. Ba a san dalilinsa na son kashe tsohon shugaban ba.
Rahoton Aisha Sharif Babba kenan. To idan muka je Najeriya, majalisar dokokin ƙasar ce ta amince da naira 70,000 a matsayin mafi kankantar albashi a Najeriya a zaman da suka yi yau Talata. Kazalika majalisar ta ƙara amincewa da ƙwarya-ƙwaryan kasafin kuɗi na naira tiriliyan 6.2 da gwamnatin ƙasar ta tura musu. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Amincewa da ƙwarya kasafin kuɗin na naira tiriliyan 6.2 na zuwa ne bayan buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta neman samun waɗannan kuɗaɗe domin samar da wasu manyan ayyukan ci gaban ƙasa a wani ɓangare na aniyarsa ta sabunta fata ga 'yan Najeriya. Sai dai wani abu da 'yan majalisar suka yi tambaya a kai tun a makon jiya shine ta ina za a samu waɗannan kuɗaɗe domin cike giɓin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin. Wannan ya sa Majalisar Dattijan Najeriya ta samar da wata doka kan kuɗi wadda ta ƙirƙiro sabon haraji ga bankuna a duk wata mu'amala da za su yi da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Majalisar Wakilan Najeriya da ta amince da ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin ta yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙarin naira biliyan 600 kan abin da ya nema, wato daga naira tiriliyan 6.2 zuwa tiriliyan 6.8. Ko menene ya janyo haka? Tambayar da na yi wa Honorable Bashir Zubairu Usman kenan daga jihar Kaduna, wanda kuma mamba ne a kwamitin kasafin kuɗi a majalisar.
Matsayinmu na 'yan majalisar tarayya kuma wakilan jama'a, wannan kuɗi da shugaban ƙasa ya nema domin ci gaba da yi ma mutanen Najeriya aiki, a samu musu sauƙi akan yadda ake tafiyar da al'amura, sannan a ci gaba da biyan wayansu haƙƙin wayansu 'yan kwangila da aka riƙe, wanda ya sa kake kallon hatta shi tattalin arzikin ƙasan yana samun matsala. Da ma shi shugaban ƙasa ya ga haka, shine kawo wannan kasafin kuɗi a duba a gani a ga me za a yi. To al hakika kwamiti ɗinmu wanda Honorable Abba Bichi yake shugabanta na appropriation, mun ba da rahoton mu ga majalisa ta ƙasa a yau, sannan kuma ta amince da cewa ba shugaban ƙasa dama ya kashe wayannan kuɗaɗe.
A gefe guda kuma duka majalisun biyu sun amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Wani abu da Honorable Bashir ya ce an daɗe da makara kan aiwatar da shi.
Kowa ya sani cewa wayanda suka fi kowa wahala a ƙasar nan su ne ma'aikatan gwamnati, saboda tattashin abin nan kayayyakin masarufi da sauran zamantakewa na ƙasa ya tsanani, dole ma'aikacin gwamnati yana an san mafi ƙarancin albashi naira 30,000. To babu abin da za mu iya yi illa mu a matsayinmu na wakilan jama'a, duk da an kai rana na tsakanin ita ƙungiyar ma'aikatan kwadugo da kuma ita gwamnatin tarayya, gwamnatin zartarwa ta ƙasa, muka ga ya zama wajibi da aka amince da wannan kasafin kuɗi mai ƙoƙari maza maza mu samu shi hannu. An ma yi delay wajen samu shi hannu domin muna so a fara aiwatar da wannan abubuwa domin mutane su samu sauƙin rayuwa kuma ƙasa ta zauna lafiya.
A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu, za yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne na cike ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin Wajen gudanar da ayyukan gina manyan hanyoyi a duka shiyoyin Najeriya da kuma kammala titunan dogo da aka fitar da taswirar su tuntuni da ɓangaren ilimi da na lafiya da kuma walwalar al'umma. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a wani batu mai alaka da wannan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da ministocinsa inda ya saurari bayanai daga wajensu game da halin da ƙasar ke ciki. Sun duba muhimman matsalolin da ke matuƙar buƙatar kulawar gaggawa da nufin warware su, kamar batun farfado da Rediyon Najeriya Kaduna nan ba da daɗewa ba, da biyan buƙatun masu niyyar yin zanga-zanga a ƙasar, da kuma ƙoƙarin ganin an fara biyan albashi mafi ƙanƙanta na ₦70,000 da dai sauransu. Kade Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Irin wannan ganawa ta yau da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya da ministocin nasa abu ne da akan yi lokaci-lokaci, kuma da alama taron ya sosa wa 'yan Najeriya inda yake musu matuƙar ƙaiƙayi. Kamar yadda ministan watsa labarai na ƙasar Alhaji Muhammad Idris ya shaidawa manema labarai bayan kammala taron, inda ya fara da bayar da albishir na farfado da tashar rediyon Kaduna.
To a yau shugaban ƙasa ya nemi mu zauna musamman abubuwan da suka shahi ɓangaren ma'aikatar yada labarai, ya ji me yake ciki, kuma yana son ya ƙarfafa misali NTA da gidan rediyo, misali gidan rediyon mu na Kaduna. In Allah da gwamnatin tarayya za ta waiwayi gidan rediyon Kaduna kwanan nan. Akwai babban al'amari da za mu yi, za mu canza wannan gidan rediyo yadda kowa zai koma martabar da yake da shi a da, in Allah da zai dawo.
Dangane da batun zanga-zangar gama gari da matasan Najeriya ke shirin yi game da halin matsin rayuwa da jama'ar ƙasar ke ciki kuwa, nan ma ministan watsa labaran ya ce shugaban ƙasa yana haba maza don duba bukatun masu aniyar zanga-zangar.
Ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Duk bukatun su in Allah da za a biya. Ba tsoro ba ne, wato abin da ba a so shine ai kaga abin da ya faru misali a ƙasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu ƙasashe musamman ƙasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga ya suke a halin yanzu? Ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. Ita fitina dama in dai ka faro ta baka san ƙarshen ta ba. Ya kamata a kwabe ta.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa matasan wani tanadi na musamman, in ji ministan watsa labaran.
Kudirin shugaban kasa ne cewa duk wanda ya samu takardar shiga jami'a ko wata polytechnic, babu wanda ba zai iya zuwa ba saboda bai iya biyan kuɗin makaranta. Ba ma kawai kuɗin makaranta ba, ta guzurin kuɗin abincin da za su riƙa ci. Shugaban kasa riga ya tanadi wannan shiri, kuma kuɗin da aka bayar a yanzu ya ma fi ƙarfin abin da za a iya cinyewa a yanzun nan. Sannan kuma ya ce duk wanda suka gama makaranta jami'a ko kuma polytechnic dukansu akwai wani shiri da aka ɗauko da shi, in dai kana da certificate ka gama, to akwai wani taimako da tallafi da za a ci gaba da baka har ka samu aiki in Allah yadda. Wannan wani sabon abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan.
Alhaji Muhammad Idris ya kuma bayar da wani albishir game da batun kafa dokar da ta dace don fara biyan albashi mafi kankanta.
An yi alkawari za a kai jiya, an kai shi jiya, yau majalisa ta riga ta zartar da wannan abu, ya riga zama doka. Yanzu 70,000 ɗin nan cus da aka ce za a ba ma'aikata ya riga zama doka. Kuma wannan shekaru da aka ce za a riƙa yi shekara 5 kafin a sake duba nazarin misali dokar, yanzu an maido shi shekara 3. Kenan yan kwadago ba sai sun jira shekara 5 ba, bayan shekara 3 za a sake zama da su, in akwai bukatan ƙari kuma a sake masu ƙari in Allah yadda.
Ministan watsa labaran ya jaddada cewa gwamnatin tarayya ta tanadi waɗannan da ma sauran shirye-shirye irin na sha yanzu magani yanzu domin sauƙaƙa wahalhalu da matsin rayuwa da jama'ar ƙasar ke ciki, al'amarin da ake cike da matuƙar fatan gani a ƙas. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 17. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji labarin wasanni, amma yanzu bari mu leƙa Kamaru. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta nuna damuwa kan yadda wasu dokoki da mahukuntan ƙasar Kamaru suka aiwatar a baya-bayan nan domin takaita 'yancin faɗin albarkacin baki. Ta ce matakin na iya yin illa ga zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a shekarar 2025. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta fi nuna damuwa ne akan dokar da ta ba hukumomi damar korar duk wani da ya soki ko ya furta kalamai masu haɗari ko na ɓatanci ga cibiyoyin gwamnati ko shugaban ƙasa daga Yawunde, babban birnin ƙasar.
Ƙungiyar ta ce ga dukkan alamu manufar matakan da mahukuntan ƙasar suka ɗauka ita ce a take 'yancin tofa albarkacin baki na 'yan hamayya gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a baɗi. Su ma ƙungiyoyin 'yan hamayya sun yi kira ga mahukuntan ƙasar da su janye dokar, wadda suka ce an zartar da ita ne domin hana 'yan hamayya zama a babban birnin ƙasar. Dokar da shugaban gundumar Mafundi Emmanuel Mariel ya zartar ta nemi a hana duk wani da ya nemi tayar da zaune tsaye ta hanyar amfani da duk wata kafar sadarwa zama a babban birnin ƙasar Yawunde. Sai da 'yan hamayya sun bayyana dokar a matsayin ta masu mulkin kama karya, kuma a cewarsu abu ne da ba za su lamunta da shi ba. Ana dai ganin matakin da mahukuntan birnin Yawunde suka ɗauka na da nasaba da kalamai masu zafi da ake samu a gidajen rediyo da kuma talabijin masu zaman kansu, a daidai lokacin da tunzirin siyasa ke karuwa a ƙasar yayin da take shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Oktoban baɗi. Duk da cewa babu wani cikakken bayani akan ko shugaba Paul Biya mai shekara 91 zai sake neman tsayawa takara. To sai dai a ɗayan ɓangaren gwamnatin ƙasar Kamaru ta kare matakin, tana mai cewa ba daidai ba ne 'yan ƙasar su riƙa furta kalaman da ba su dace ba akan shugaba Paul Biyan. Ta kuma nana ta cewa Kamaru ƙasa ce mai bin tafarkin mulkin dimokuraɗiyya, kuma 'yan ƙasar za su iya bayyana ra'ayoyinsu ba tare da takura ba.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To a jamhuriyar Nijar, ma'aikatar tsaron ƙasar ce ta ce sojojin ƙasar akalla 15 aka kashe a baya-bayan nan yayin wani artabu kusa da iyakar Burkina Faso. Ma'aikatar ta ce wasu sojoji sun yi musayar wuta da 'yan bindiga a kusa da ƙauyen Funiko. A cewar wato ma'aikatar sojoji uku a cewar ma'aikatar, sojoji uku sun yi batan dabo, wasu 16 kuma na jinya a asibiti saboda raunukan da suka samu. Ta kara da cewa an kashe karin mayaka 21 a ɓata kashin da aka yi a Tilaberi da ke yammacin Nijar. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Akalla sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar guda 15 ne suka kwanta dama a ranar 22 ga wannan wata na Yuli. Lamarin ya faru ne a cikin wata musayar wuta tsakanin dakarun gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda a yankin Tera da ke yammacin ƙasar, kusa da iyakar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ta Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta ƙasar ta sanar. A cikin wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasa RTN ta jaddada cewa sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun fafata ne da 'yan ta'addar a ƙauyen Feneko kan hanya daga Bankilare zuwa Tera. Gidan talabijin ya ƙara da cewa an sanar da rasuwar sojoji guda 15, wasu guda uku kuma sun ɓace, a inda wasu 16 na daban suka samu raunuka daban-daban da yanzu haka suna asibiti suna shan magani. Sai kuma daga ɓangaren 'yan ta'addar guda 21 ne sojojin suka yi kace-kace da su har lahira a lokacin fafatawar. Sanarwar ta kara da cewa zabar da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi bayan samun wannan labari domin kai doki ga sojojin da lamarin ya faru da su. 'Yan ta'addar sun ramta cikin nakare sun tsere sun bar yankin na Tilaberi inda suke cin karensu babu baka ta hanyar aikin ta'addanci ba tare da sun shirya ba. Wannan musaya wuta tsakanin jami'an tsaron na gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da gungun 'yan ta'addar na zuwa ne a daidai da ya rage 'yan kwanaki kalilan sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar su cika shekara ɗaya kan karagar mulki bayan kifar da mulkin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi shelar cewa ranar Juma'a 26 ga wannan wata na Yuli na 2024 ya kasance ranar futu a faɗin ƙasar baki ɗaya. Cikon shekara ɗaya kenan da sojojin na CNSP suka ɗare kan karagar mulki. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To cibiyar inganta lafiyar iyali Society for Family Health ta bayyana damuwa akan samun yaduwar cutar tarin fuka tsakanin ƙananan yara a jihar Kano. Rahotanni na cewa jihar Kano ita ce tafi kowace jiha yawan mutanen da ke ɗauke da cutar ta tarin fuka. Kuma a baya-bayan nan ana samun karuwar ƙananan yara da ke kamuwa da ita. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Cibiyar mai rajin inganta lafiyar iyali ta Society for Family Health ta bayyana wannan damuwar ce kan yadda masu cutar tarin fuka ke karuwa yayin wani taron koli da masu ruwa da tsaki akan yaƙi da cutar a Kano, inda aka tattauna hanyoyin yadda za a magance matsalar yaɗuwar cutar musamman a tsakanin yara a jihar Kano.
Abdullahi Musa Yola jami'i ne a cibiyar kuma ya yi min ƙarin haske.
Gaskiya ne, a yawan masu ɗauke da wannan lalura ta tarin fuka adadi yana ƙaruwa saboda duba ga yanayi kusan fiye da shekara 2 jihar Kano ita tafi kowace jiha a Najeriya rahoto na yawan masu ɗauke da wannan lalura a cikin Najeriya. So amma saboda yanayi na aiki, ƙananan yara ya kamata a ce muna rahoton ɗin kaso 10 zuwa 15 a cikin kaso 100 na manya da aka samu da wannan lalura ta tarin fuka. So muna nan muna aiki ba dare ba rana tare da haɗin gwiwar Ministry of Health ta jihar Kano, wanda duba da watannin baya da aka yi ranar gwaji ta yara, mun sami sama da mutum 120 da ɗoriya ƙananan yara a cikin wata guda. Wannan ya nuna cewa akwai yara masu ɗauke da wannan lalura idan aka ci gaba da irin wannan ƙoƙari. Shi yasa mu a ɓangaren mu na Society for Family Health muke aiki domin faɗakar da al'umma su fahimci cewa wannan lalura akwai ta, kuma ana yin gwaje-gwaje a asibitittuka da na gwamnati da masu zaman kansu. Gwajin nan duk kyauta ne.
To sai dai duk da wannan ƙoƙari da cibiyar ke yi, akwai tarin ƙalubale, ciki har da yadda za a ƙara gano masu cutar da wayar da kai da kuma gudanar da gwaje-gwaje. Na tuntuɓi Dr. Ibrahim Aliyu Umar Gano, babban jami'i mai lura da sashen lura da kakkaɓe cutar tarin fuka da kuturta a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, don jin abin da hukumomi ke yi game da wannan cuta.
Za mu ci gaba da faɗakarwa da wayar da kan al'umma kamar yadda muke yi, wanda kusan yanzu shine abin da ya gangamin sai karuwa kusan a cikin faɗin jihar Kano da kewanta ta hanyoyi daban-daban. Za a ci gaba da wayar da kan jama'a su ci gaba da zuwa wannan guri mafi kusa idan sun ga wannan alama. Wato shi alamun cutar fuka ga yaro wani lokacin yakan iya zuwa ne ba tare da ma yayi tari ba. Wani lokacin yaro abin da kawai zai gani ko rama ko yawan daru ko rigima ko zazzaɓi wanda yake baya sauka kuma ya jima haka a jikin yaro, ko kuma ga yaro gashi nan sanin suna girma amma shi babu, ko kuma ga yaro ya taso yana girma amma ba fahimtar karatu ko kuma ba fahimtar abubuwan rayuwa, ga kuma ɗan zazzaɓi haka da sauransu ko rama ko gumin dare. Wani lokacin wannan tarin da ake jinsa yawanci yara ba su fiye yin sa ba. Shi yasa muke ƙara haɓaka gwaje-gwajenmu da kuma biya da kuma tuntuɓa da kuma tantance yara musamman a asibitocinmu.
Bayanai na cewa hukumomin lafiya a jihar Kano sun bayar da rahoton mutum 26,739 da suke ɗauke da cutar tarin TB a 2023. Abdullahi Musa Yola, jami'i a cibiyar inganta lafiyar iyali ta Society for Family Health, ya yi ƙarin bayani.
Kuma wannan shekara ta 2024, a kwata ta biyu, jihar Kano ta yi rahoton ɗin mutum 7,630. Wannan shine adadi a taƙaice na wanda aka samu masu ɗauke da wannan lalura ta tarin fuka.
Ƙwararru na bayar da shawarar cewa mutumin da yake tari fiye da makonni 2 to ya je asibiti don yin gwaje-gwaje. Haka kuma kada mai cutar ya dinga kaki yana zubarwa a ƙasa. Kazalika ƙwararrun sun gargaɗi cewa idan mai cutar na cikin ɗaki to a buɗe tagogi. Sannan kuma kada a tsangwami mai cutar domin tana warkewa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To hukumar hana fasakauri ta Najeriya ta ce ta sabunta wata yarjejeniyar aiki da takwararta ta Amurka domin musayar bayanai da daƙile ayyukan masu fatauci ta haramtacciyar hanya. Matakin wani ɓangare ne na ziyarar da wasu jami'an hukumar ƙarƙashin jagorancin babban kwantarolan kwastam na Najeriya, Bashir Adewale Adeniyi, suka kai Amurka, inda suka yada zango a Ingila. Abdullahi Aliyu Mai Wada shine mai magana da yawun hukumar ta kwastam, kuma a ziyarar da suka kai ofishinmu na London, abokin aikinmu Ibrahim Mijin Yawa ya tambaye shi ƙarin bayani game da yarjejeniyar.
Idan ka lura, a cikin watan nan mun samu kamu na makamai da aka shigo da su ƙasar nan wanda ba bisa ƙa'ida ba. Mun samu a Port Harcourt, mun samu a Murtala Muhammad Airport, kuma makamai ne masu yawa wanda inda babu wannan bayanai na sirri da ba a kama su ba sun shigo kuma sun zama mana illa a cikin ƙasarmu. Farko abin da yake ciki shine ya za mu ya zamanto cewa duk abin da suke kira consignment a cikin turanci, watakan kayayyaki na kasuwanci da mutum zai shigo da su ko zai fitar da su ƙasa da ƙasa, ya zamanto abubuwa ne wanda ba za su tada hankali ba, abubuwa ne wanda ba za su zama matsala ga ƙasashen nan ba gaba ɗaya. So wannan shine na farko. Na biyu sai kuma inganta kasuwanci, because aikin custom ba wai ya shafi hana fasa ƙwauri ba ne ba, ya shafi kuma abin da suke kira da turanci trade facilitation, a haɓaka kasuwanci. Duk wanda zai kasuwanci ya samu seamless movement na wannan kayayyakin nashi. So shi ma mun tattauna ta wace hanya za mu samu haɗin kai tsakanin su domin na farko a inganta irin wannan abin da ake kira training na mutanenmu.
Muna da jami'ai da aka taɓa kawo su America aka yi musu training. Su ne yanzu ana ce abin train the trainer. Yanzu su ne ginshiki na horarwa a hukumar kwastam a Najeriya. Kusan duk wani horarwa da za a da ya shafi wannan da su ake amfani. So muna ganin wannan abu ne muka samu riba, ya kamata ya zamanto an ɗabbaga shi, an yi sustaining ɗin shi, an ci gaba da yin shi.
To kamar yanzu wasu ƙalubale ne haka yanzu kuke fuskanta a hukumance a Najeriya wajen gudanar da ayyukanku?
Wata yanzu daga farko abin da muke fuskanta shine da kwai abin da ake kira a compliance. Ya zamanto masu kasuwanci masu shigo da kaya suna da gaskiya a cikin shigo da kaya. In abin nan ka siyo shi ₦1, ba za ka canza invoice ɗin ba ka ce naira rabin sile kobo 50 na siyo shi. Saboda me? Saboda harajin za ka biya ya rage. In ka ɗauko misali kwamfuta ce ka shigo ita, ba za ka zo ka ce ai ba kwamfuta ba ce, rediyo ce. To duk wannan abubuwa idan zamanto 'yan kasuwanmu they are compliant, suna yin abin da doka ta ce, za mu samu sauƙi a al'amura. Sai da kwai abubuwan da muka yi magana a kansu shi ma, kamar ana amfani da Najeriya ya zamanto kamar wuri ne da ake tattara wa'innan abubuwan namun kayan namun daji da bai halatta a kasuwancin su ba, endangered species, a kawo su Najeriya kamar su pangolin, su elephant tusks, a fitar da su kuma zuwa wasu ƙasashe. Although kwanan nan mun samu mun kakkama su da yawa kuma mun kai kotu, mun samu hukunci wanda an ɗaure kusan mutum sun kai 10 wani abu, wayansu ma ba 'yan Najeriya ba ne ma ciki. So mun yi magana akan wannan. Akwai abin da ake kira a turance intellectual property right. Mutum zai zo da abu ya satar fasahar wani, ya shigo da shi a matsayin shi ya yi shi, amma kuma kwafa ya a hannun wani. Shi ma wani ɓangare da muke neman gogewa domin hana shigo da irin wannan abubuwa gurɓatata. Da kamar maganganun da na shigo da ƙwayoyi, mostly ƙwayoyin da ake kawo mana daga Indiya ake kawo su. To su ma muna ƙoƙarin yadda za mu yi su ma mu je mu samu mu zauna da su mu tattauna yadda za a rage abubuwan da za su ringa shigo mana da su, ba abubuwan da za su zama mana illa ba ne.
Abdullahi Aliyu Mai Wada, mai magana da yawun hukumar kwastam a Najeriya. Sai kuma labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Manyan gasar ta mola ta Turai har da Premier League da ƙungiyar 'yan wasa ta duniya za su ɗauki matakin shari'a kan FIFA da cewar tana yin kama karya a fannin tamola. Gasar Turai mai wakilcin gasa 39 da kungiyoyi sama da 1,000 daga ƙasashe 33 ta ce za ta shigar da korafi ga hukumar Turai domin ta kai FIFA kotu saboda a kare haƙƙin 'yan wasanta. Kungiyar 'yan wasan ta fitar da jawabin cewar kalandar da FIFA ta tsara ta zarta kima kuma mara ɗorewa ga wasannin ƙasa da haɗari ga lafiyar 'yan wasa. Gasar ta Turai ta hada da ta Ingila da ta Scotland da ta kwararrun 'yan wasa da ta Serie A da Bundesliga. Sai dai babu ta La Liga wadda yanzu ke fatan zama mamba. Dan wasan Togo Scotland Che Adams ya kammala koma Torino bayan da kwantiragin sai kare a watan jiya Southampton. Tuni mai shekara 28 ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka uku da ƙungiyar da ke buga Serie A. A kakar da ta wuce ne Southampton ta samu gurbin shiga gasar Premier League ta bana bayan da ta doke Leeds United a wasannin cike gurbi. An ci tare West Bromwich an kuma ja kunnen ta sakamakon yamutsin da ta haddasa a FA Cup da ta kara a wasan hamayya da Wolverhampton a cikin watan Janairu. Shine karan farko da suka fuskanci juna tun bayan 2012. An kuma dakatar da fafata tsawon sama da rabin awa bayan da fada ya barke a daidai wajen zaman 'yan kallo da aka ware don masu zuwa stadiya da iyali. An kuma yi ta yin jifa tsakanin magoya bayan ƙungiyoyin biyu bayan da Wolverhampton ta ci ƙwallo na biyu. Shugaban kwamitin Olympic na duniya Thomas Bach ya sanar da BBC cewar canjin yanayi yana musu barazana, musamman da za a tumfari wasannin hunturu. Kwamitin da suke shirya wasannin da birnin Paris zai karɓi bakunci tun daga watan nan ya ce zai gudanar da gasar ba tare da gurɓata yanayi ba, tsarin da suka ɗauka fiye da na London a 2012 da kuma na Rio a 2016. Daga ƙarshen shirin, Andy Murray ya tabbatar da zai ritaya ƙwallon tennis bayan kammala gasar Olympic da za a fara cikin makon nan. Murray dan Birtaniya lashe lambar yabo ta zinari a gasar Olympic a London da kuma a Rio de Janeiro ta Brazil. Ya lashe gasar Wimbledon mai ɗan karan farin jini biyu karo biyu da US Open, wanda ya taka rawar gani a lokacin da aka yi hamayya tsakanin Roger Federer da Rafael Nadal da kuma Novak Djokovic.
To A gaida Muhammad Abdu. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Umar Sani Abdulmumin da ta tsara shirin, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.